بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi majalisi na biyu cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Za mu tashi, za mu koma mu fara da wakana fil madinati tis'atu rahatin, aya ta 48. Sake maimaita ta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا.
Allah jalla wa ala ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. A cikin garin ya kasance a cikin garin wato mutanen Samudawa akwai tis'atu rahtin, wato gungu na mutane tara, daga mutum uku zuwa tara, wato abin da yake koma bayan 10, wato gungu ne na mutane tara, yufsiduna fil ard. Wannan shine sifar su, masu suna yin barna na to ma'anar barnar su shine abin da suke cewa na sarrafar da mutane daga imani da Annabi Salihu da biyayya a gare shi, wanda yake nuna cewa duk wanda yake yaƙi da tafarkin annabawa, yake yaƙi da sunnar annabawa, to barna yake a bayan ƙasa. Ko da irin wace ma'ana ya faɗa na cewa gyara yake kawowa, kamar yadda Allah ya faɗa dangane da munafikai, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. In aka ce musu kada ku rinka barna a bayan ƙasa, sai su ce ai mu gyara kawai muke kawowa. Mecece barnar su da suke yi? Cewar da suke yi kada a yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a kowane makani, a kowane wuri da kuma a kowane zamani, duk waɗanda suke wato ƙoƙari wajen ɗauke mutane daga tafarkin annabawa, to wannan barna suke shukawa a bayan ƙasa. Barna suke shukawa a bayan ƙasa. Ko wace irin da'awa suka faɗa na cewa gyara suke kawowa, kyautata rayuwar al'umma suke, yaƙi suke, fafutuka suke akan haƙƙin mata, fafutuka suke akan haƙƙin yara, da duk wata, ko kuma fafutuka suke akan haƙƙin mutane masu wato ɗabi'a ratsatsa, ba irin sauran ɗabi'a, ba irin ɗabi'un sauran mutane ba, da kowace da'awa suke yi, barna suke a bayan ƙasa. To waɗannan, kun ga wannan shine asali, wato sun zamanto cewar wato da su da mutane maɓarnata na al'ummar na mutanen Annabi Salih na Samudawa, duk sun zamanto tafarkin su ɗaya. An kirawo garin su da Almadina, kamar yadda muka ambata, ita ce wadda ake ce ma Alhijr, walaqad kazzaba ashabul Hijr almursalin. To Alhijr ita ce Madina, sunanta kenan. A yanzu kuma ana kiranta Diyaru Samud, kuma ana kiranta Mada'inu Salih. Ta fi shahara da Mada'inu Salih, don ko a map ka duba map ɗin Saudiya, Idan ka duba za ka ga sunan da aka bata kenan, Mada'inu Salih. Kamar yadda muka ambata, kilo 400 da yan kai in ka bar Madina kai arewa ka tafi zuwa ƙasar Jordan kafin ka kai Tabuka. Wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta garin a lokacin da yake tafiya yaƙin Tabuk a shekara ta wato a shekara ta 8 bayan hijira. To wannan kasancewar su su tara, Allah ya ambace su su tara ne, kuma akwai hikimar Allah a cikin ambaton su kan cewa su su tara ne. Amma babu wani hukunci da ake ɗauka daga ita lambar tara, duk da waɗansu sun ɗauki wannan, daga wannan suka ɗauki cewa ita lambar tara wato lamba ce a baccanfi, duk wani abu na tara ba a son sa. To babu wani dalili akan wannan. La'alla suna dubawan kan cewar sauran lambobi, sauran adadi da aka ambace su, duk an ambace su ne ta fuskar, a galibi ta fuskar yabo. Kaga dai ɗaya ita ce qul huwallahu ahad, biyu kuma wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kuma sifar ɗaya daga cikin sifofin wato fuka-fukan mala'iku ne, uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Kaga da biyu da uku da biyar duk sun samu shiga. Shida kuma kaga an ambace su wajen Ashabul Kahf, kuma mun san bayin Allah ne salihai. Haka bakwai, haka takwas, duk an ambace su a cikin Ashabul Kahf. Wa yaquluna sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib, wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. 10 kuma an ambace ta wajen tilka asharatun kamila, wajen azumi. To da aka duk, amma tara sai a sifar waɗannan mabarnata ta zo. To waɗansu sai suka ce wannan ya nuna cewar tara ba lamba bace mai albarka. To wannan camfi ne. Abin mamaki da mutum zai ɗauki wannan bayan a kissar Annabi Salih ga abin da yake rusa camfi. Yace da suka ce qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, qala ta'irukum inda Allah. Kaga yayi nafayin camfi gabaki da ya kore camfi. To da haka babu dalili, babu wata lamba da take camfi. Kun san waɗansu ƙasashe saboda wannan camfin, wato ko lift ne sai ka ga ba a sa lamba. Wanda suka camfa tara, sai ka ga idan a cikin lift ne sai a sa mata a hawa na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, sai 10, ba za ka ga tara ba. Waɗansu kuma sun canfa 13 ne, in aka zo 11, 12, sai 14, babu 13, saboda wai lambar wato ba ta da albarka. To albarka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan shirka wanda za ta yi sababi ga abin da yake ba shi ne sababi ba. Allah bai sanya wani abu da yake tasiri akan wato wata lamba don ita lambar bace, kamar yadda bai sanya tashin tsuntsaye ko kukansu ko kukan waɗansu dabbobi sababi ga saukar wata masifa ba. To Allah ta'ala ya ce qalu taqasamu billah, suka ce su waɗannan, wato wannan shine bayanin barnar tasu. Taqasamu billah, ku yi rantsuwa tsakankaninku da Allah, lanubayyitannahu wa ahlihi, za mu far masa da daddare mu kashe shi da shi da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahli, sannan mu ce ma mai neman jininsa, wato waliyinsa mai jibintar lamarin neman haƙƙin jininsa na wato ya nemi kisasi ko diya, ma shahidna mahlika ahlihi, mu ce mu ba mu halarci halakar iyalan nasa ba. Haka ƙira'ar Hafsu take, mahlika ahlihi. Ƙira'ar Abubakar an Asim kuma ma shahidna mahlaka ahlihi. To mahlaka bi ma'ana wato sunan makani, ba mu halarci wajen da aka halakar da shi da iyalansa ba. Amma ƙira'ar jumhur ma shahidna muhlaka ahlihi, wato ba mu halarci wurin halartar, ba mu halarci wurin halaka shi ba, ko zamanin halaka shi, ko halakar da shi. Zai iya ɗaukan fuskoki guda uku a ƙira'ar jumhur, ko masdari, ko ismul zaman, ko ismul makan. Wato dai su nuna isa matuƙa wajen barrantar da kansu da kuɓutar da kansu da kan cewar su ba su da hannu a cikin kashe shi.
Kuma sun ce lanubayyitannahu, mu zo masa, mu kai masa hari, mu kai masa farmaki cikin dare, domin kisan ya zamanto kisan gilla wanda ba a san wanda ya yi ba, ba a bayyana ba, a ɓoye, sai cikin dare. Wato albayat shine duk abin da aka shirya shi aka yi shi cikin dare, duk abin da aka shirya shi cikin dare. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Allah yana tare da su yayin da suke wato shirya abin da ba Allah baya so na zance a cikin dare. To shine albayat, daga bata, abin da mutum yayi cikin dare. To abin da suka yi alkawari, suka yi rantsuwa a tsakaninsu. To kun ga wannan a cikin rantsuwarsu ya nuna sun yarda da Allah. Sun ce taqasamu billah, ku rantse da Allah. Saboda haka mushrikai ne, ba wai ba su yarda da Allah ba, sai dai illarsu suna tarayya da bauta, suna tara Allah da bauta, suna tarayya da bautar Allah da waninsa. Wa inna lasadiqun, kuma suka ce mu masu gaskiya ne. Wato haka, wato suka ce ga abin da za su faɗa ma muta, ga abin da za su faɗa. To al'adar maɓarnata shine kullun shirinsu wato akan sharri ne, kuma sun san cewar abin da suke yi barna ne, shi yasa za su yi rantsuwa akan abin da suke yi din na barna, kuma suna ganin dabarar su ita ce za ta, wato ita ce za ta yi musu sutura. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin irin shirin barnar tasu da kuma ɗabi'a wadda take ta maɓarnata masu ifsadi a bayan ƙasa, shine makirci. Allah ya ce wa makaru makra, kuma suka shirya makirci. Wa makarna makra, mu ma muka shirya makirci, in ji Allah. Wato ya fi isa ana fassara cewa mu kuma muka shirya abin da zai warware makircinsu, tunda babu muƙabala ne. Amma an san aka ce Allah ya yi makirci, an san makircin Allah ba irin makircin halitta ba ne. Sun shirya makirci, Allah shi ma ya shirya makircinsa. Makircin Allah shi ne abin da suka shirya, Allah zai ɓata shi. Sannan shirin da suke ganin sun yi shi ne ainihin faɗawarsu cikin shirin Allah. Suna ganin sun yi makirci ba, ƙullawar da abin da suka ƙulla za su yi shi ne ainihin faɗawarsu cikin shirin da Allah ya musu. Shi ne istidraji. Wato yayin da kamar mutum ne Allah ya rubuto masa, Allah ya rubuto cewa mala'ikan mutuwa a Abuja zai ɗauki ransa, ya je ya nemi tiket, babu jirgin sama, ya je ya nemi mota, babu mota, sai kawai ya ci yana ta tunanin yaya zai samu, sai ya ji an bashi lift. Duk wannan yana ta murnar cewa ai wato yana da connection, gashi ma wani ne ma ya zo ya bashi lift. Nan ku bai san zai kai kansa wajen mutuwa ba. To da haka yayin da musamman idan mutum ya yi shiri, mummunan shiri, to ya sani cewa yayin da yake mummunan shirin nan, to Allah Maɗaukakin sarki yana nan yana nasa shirin wanda zai sa masa, zai ga akibar mummunan shirin da ya yi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan makirci baya kewayewa ta halakarwa sai ga ma'abutansa wanda suka shirya shi. Allah ya ce wa makarna makra, mu ma muka shirya makirci, wa hum la yash'urun, alhali su ba sa sani, ba su san irin shirin da Allah madaukakin sarki ya musu ba. To dama ina kai ina sanin gaibu, ba yadda za a yi ka san abin da Allah yake shiryawa, domin ita kaddara Allah abu ne wanda yake ya isa matuƙa wajen ɓoye shi, da ba wanda ya san shi, ba wanda ya san abin da zai faru. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wani rai da ya san abin da zai tsorota a gobe. To Allah madaukakin sarki sai ya ce
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
To ka duba ka gani, wannan hitabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wato ana nuna wasu, ana kiransa da kuma duk wanda ake karanta masa wannan kissa. Fanzur, ka duba ka gani, kaifa kana aqibatu makrihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Wannan badal ne, ka duba ka gani yaya muka halakar da su da su da mutanensu gabaki ɗayansu. Ka zo wato a Ka yi tunani, ka duba ka gani yaya ƙarshen makircinsu ya kasance. Abinda suka shirya za su yi, sun yi, sun kashe Annabi Salih da iyalansa. Me ya faru a gare su? Ka duba ka gani me ya kasance, yaya ƙarshen makircin nasu yake. Sun yi nasara? Ba su yi nasara ba. Me ya faru a gare su? To Allah ya ce mun halakar da su, mun dirkake su. At-tadmir shine wato halaka wadda take ba za ta bar komai ba a cikin wanda aka halakar. Allah ya halakar da su gabaki ɗayan su, da su da mutanensu gabaki ɗayan su. Wannan ita ce a ƙira'ar Hafs. A ƙira'ar jumhur, fanzur kaifa kana aqibatu makrihim inna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Ka duba ka gani yaya ƙarshen makircinsu ya kasance. Wannan tambaya ce, to sai Allah ya ba da amsa. Wato kamar an ba da amsa ne, ana cewa to yaya ƙarshen makircinsu ya kasance? To sai Allah ya ba da amsa, inna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Haƙiƙa mun dirkake su da su da mutanen su gabaki ɗaya. Su waɗanda ake nufi wato su mutum tara ɗin maɓarnatan, mun halakar da su. To Allah bai faɗi yadda su suka halaka ba, amma su mutanen Allah ya faɗi yadda ya halakar da Samudawa. A cikin Suratul Araf ya ce fa akhadhatuhumur rajfa, girgizar ƙasa ita ta kama su. A cikin Suratul Hud kuma fa akhadhatuhumus sayha, wato kururuwa, kururuwa wato ihu, tsawa ita ce ta kama su. Dubiyun aka haɗa musu, aka yi girgizar ƙasa wadda za ta sa musu razani, sannan kuma aka yi musu wato tsawa, sauti mai wuce iyaka, wanda tasirin wannan sautin sai rayukan suka fita, sai ga su a durƙushe a gurfane. Ba yanka su aka yi ba, ba wani abu ne ya faɗo, ba wuta ce ta zo ta cinye su ba, ba kuma tsakon kwani ne suka faɗo suka binne su ba, ba kuma girgizar ƙasar da aka yi ta ƙasar ta haɗiye su ba. An yi girgizar ƙasa wadda ta sa musu razani, amma sauti kuma kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, sautin shine tsawar da mala'ika Jibrilu ya. Mala'ika Jibrilu ƙaƙƙarfa ne, zu quwwatin inda dhil arshi makin, zu quwwatin. Mala'ika Jibril da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya kan sassa tsakanin sama da ƙasa. To halitta kamar wannan idan yayi ihu, yaya zaka ji? Ko giant ne aka ce yayi maka tsawa, ka san irin a cikin masu training na sojoji, in kaga an sanya sergeant, sai kaga wani gabjeje mana wanda zaka ji in yana irin command ɗin nan nasu, sai ka ji waɗansu ma har fitsari za su, saboda tashin hankali, saboda ƙarar tasa. To halitta kamar Jibrilu yayi ƙara, yayi ihu, yayi tsawa, yayi ihu, yayi tsawa. To abin da ya halakar da su kenan gabaki ɗayan su. Amma su mutane tara ɗin, babu wani abu da ya zo illa labarurruka da suka zo a cikin kissoshi da aka samu daga cikin littattafan Bani Isra'il, daga cikin littattafan tarihi, daga cikin littattafan malaman tarihi, irin su Ibn Ishaq da suka kawo tarihin Samudawa, cewar wanda malaman tafsirinmu suka ambata kamar Mujahid ibn Jabr, almajirin Abdullahi ibn Abbas, cewar wato yayin da suka shiga gidan Annabi Salih da daddare, to sai aka yi musu ruwan tsakon kwani daga sama. Mujahid kuma shi cewa yayi wato wata katuwar faci, dutse mulmulalle shine ya faɗo. Da ya faɗo sai ya rufe su a wajen da suke, ya zamanto kamar wato kogo wanda dutse ya rufe shi. Saboda haka a ciki suka halaka, babu wanda ya sake ganin su. Domin sun je a bayan a cikin waɗannan kwanaki uku da Annabi Salihu ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, ku zauna ku ji daɗi a cikin gidajen ku kwana uku. To lokacin suka yi shirin kan cewa kafin kwana ukun ta yi bari su gama da shi. To suka yi wannan shiri, ba san yayin da suke shiri Allah shi ma yana nasa shirin ba. To shine Allah ce ka duba ka gani. To da aka ce ka duba a cikin wannan janyo hankali ne wajen izina, cewar ƙarshen makircin waɗanda suka yi makirci da annabawan Allah shine Allah yana halaka su.
Saboda haka waɗanda suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makirci, to su ma kamar yanda Allah ya yi ma ya dirka ya yi ma waɗannan mutane da suke ma annabin Allah Salihu, ya yi musu, ya halakar da su, to su ma haka Allah zai halakar da su. Wannan ku da na da da na yanzu. Saboda haka da na da a na da waɗanda ake karanta musu Alƙur'ani, wannan sai ya zamanto gargaɗi a gare su akan cewar to fa abin da zai same su kenan. Saboda haka mushrikai sai ya zamanto an yi musu narko ne. An faɗa haka al'amarin yake, amma ka san ita gaskiya tasirinta a cikin zuci, in dai aka faɗa, wato sai ta sanya ma mutum zuciyarsa sai ta raurawa. To kuma har wa yau a cikin fanzur da aka ce a duba, akwai izina ga muminai cewar maƙiyansu waɗanda suke ma'annabin da aka aiko suka yi imani da shi, wanda suke masa makirci, to ga ƙarshen su su ma haka zai kasance. Saboda haka muminai almustad'afun, raunana da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su istibshari, su bishara da cewa haƙiƙa waɗanda suke yin shirin makirci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma ƙarshen su haka zai kasance. Babu inda aka faɗi wannan makirci da mutanen Samudawa suka yi a cikin kissoshin da aka yi na Samud a cikin Alkur'ani sai a wannan sura. Don haka ne ma daga cikin malaman tafsiri waɗansu suke ganin wannan ayar saukarta ta dace da lokacin da ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makirci. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka ambata yayin da kafirai suke maka mummunan shiri, suke shirya maka makirci domin su kashe ka ko su ɗaure ka, su sanya ka wato ɗan fursuna, su hana ka ‘yanci, ko kuma su fitar da kai daga cikin garin. Suna shiri, Allah shi ma yana nasa shirin. To a lokacin sai ya zamanto wannan wato gargaɗi ne ga waɗanda suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makirci a wannan lokaci, cewa to ba gafa yana shine fa yake faɗan kissar annabawa da kun san labarinsu, ashabul Hijr da kuke wucewa ta gaban su, kuna gani yaya Allah ya halakar da su. Domin shi sha'anin Samud yadda halakar su take ba za ta ɓoye ga kowa ba. In banda yanzu da aka shinge shi, da gari ne guda za ka zo ka wuce. Su Malam Abdulwahab a lokacin kafin a shinge sun je sun yi rihla daga jami'a. Saboda haka sun je sun wuce sun gani, gashi nan dutsen zaka gani, gidaje ne, amma haka zaka ji wajen kufai, babu wani alamar motsin wani abu. Amma ga gidan Allah ya bari, ga gidajen Allah ya bari. Saboda haka kuma suna wucewa suna gani, saboda haka sun san an yi sha'ani a nan wajen. To yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu cewa sun yi makirci, Allah ya ce shi ma ya yi makirci. To kaga masu makircin dole wannan ya zamanto abin tada hankali a gare su, cewa to ko mu ma irin yadda Samudawa suka yi makirci, ƙarshen makircin su ya kasance halakar su, mu ma abin da zai zamanto a gare mu kenan. To dama shine wa'azin, a shine yanda Qur'ani yake zamantowa wa'azi. To sannan Allah ta'ala ya ce
تلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce fatilka buyutuhum, to ga gidajen su nan, khawiyatan, wofintattu, wato khaliyatan, babu kowa a ciki, wofintattu, bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi. Inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan haƙiƙa akwai aya, liqaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda suke masana, masu sani. Allah ya ce fatilka, wannan tilka ɗin nan an shayar da ita ma'anar fi'ilin ishara. Ina nuna maka gidajensu khawiyatan, halin kasancewar su wofintattu, wato gashi nan kuna gani, ina nuna muku su, ga gidajen nan khawiyatan khaliyatan, babu kowa a cikin su, bima zalamu, saboda zaluncin su. To a cikin wannan akwai aya ga mutane masu sani. An keɓance su da aya, wato dan su ne aka sanya wannan ayar, masana Wanda suke neman ilimi. Masu neman ilimi su ne aka keɓance da sanya wannan ta zamanto aya, ba mai gardama ba. Domin dama rigimar waɗanda suke jayayya da annabawa, gardama da yi ma annabawa wani gani-gani da neman rashin sani. Amma inda mutum yana neman sani, wannan abin da suke faɗa, wannan wani ilimi ne, ai ya kamata na san shi, ya kamata na tsaya na yi lura, ya kamata na tsaya na yi zurfin tunani. To wannan su ne masu rabo. Amma wanda za su duba suna ji sai su kalli abin da raini ko da girman kai ko da isa, nuna isa, ko da wani abu daga cikin abubuwa waɗanda suke na cututtukan rai, na hasada da ƙyashi da girman kai, to wannan tabbas ba masu neman ilimi ba ne, ba don su aka yi aya ba. Saboda haka kada kai mamaki don su ba su ga wata aya ba, sai to ina ayar take? Kun san dama duk waɗanda suke inkarin addini ba abin da suke da shi illa wato a tsigaranci, rashin kunya da addini. Sai a menene a cikin wannan, ina ayar take? Alhali kuwa Allah shi da ya sanya ayar ga masu neman sani ne, su kuwa nan ba masu neman sani ba ne. Saboda haka kada ma abin da suke faɗa ya sosa maka rai, domin su ba don su aka sanya ayar ba. Wannan ayar Abdullahi ibn Abbas ya yi istinbadi daga cikinta, ya ce na samu a cikin Alkur'ani cewa wato rushewar gidaje da rushewar garuruwa saboda zalunci ne. Abin da yake rusa garuruwa, abin da yake rusa gidaje, zalunci. Saboda wannan ayar, fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, ga gidajensu nan wofintattu saboda zalunci da suka yi. Wato duk mutane da suke shuka zalunci, to Allah zai mayar da gidajensu zamanto kufai, su watse, su halaka. Garuruwan da suka shuka zalunci, to haka Allah madaukakin sarki zai sanya su su zamanto watsatsu, wofintattu. Abin da yake tayar da gari kenan. Abin da yake tayar da gari kenan. Saboda haka halin da muke ciki, idan ba mu tsaya mun bar zalunci ba, idan ba mu tsaya mun bar zalunci ba, to haka garuruwanmu za su kasance. Haka garuruwanmu za su kasance. Kuna gani ƙauyuka da ake tayar da su, mutane nawa ne an tayar da ƙauyukansu, sun zamanto 'yan gudun hijira a cikin makarantu da barikin sojoji da barikin 'yan sanda. Gari guda kaga ya tarwatse saboda waɗansu maɓarnata da suka saku a cikin al'umma, sakamakon zaluncin da muka aikata. Sakamakon zaluncin da muka aikata. To domin shi Allah jalla wa'ala haka yake, kuma wannan la'alla ya zama bulaliya ce daga Allah domin wato mu dawo. Ba azaba ce wadda za ta game ba ga baki ɗaya, amma bulaliya ce wadda za ta sami izina mu dawo. Wannan mushkilan da muke samu, wannan ruguza garuruwa da muke samu, da tarwatsa al'umma da muke samu sanadiyar 'yan bandits da 'yan kidnappers masu ɗaukan makami da masu tada zaune tsaye da masu garkuwa da mutane da waɗannan maɓarnata da suke ɓarna, wallahi ba wani abu ba ne illa sakamakon zaluncin da muke yi. Nau'i daban-daban na zalunci, kullum sabuwar fusara muke fitar da ita, muna fito na fito da Allah. Inkarin ma da ake yi yanzu, inkarin ma ya zamanto wato bako, inkarin shi ake inkari yanzu. To wannan ya isan mana bala'i, ya zamanto munkarin ma da ake inkari ana inkarin ayi inkarin munkari. Amma wannan ayar, kamar yadda Ibn Abbas ya istinbati, ya kamata mu yi wuqufi a kanta, mutum ya yi tunani, kai kanka gidanka idan dai ka shuka zalunci, to ko wannan gidan zai zamanto lalatacce, zai tarwatse. Garin da aka shuka zalunci a ciki, wannan gari zai tarwatse. Ko babu zalunci wanda yanzu ake adonsa kuma ake ci irin zaluncin shirka ta hanyar tsafi Da bokanci suna cin karansu ba babbaka, saboda 'yan siyasa sun ɗaure musu gindi, saboda sun yi imanin ba za su samu mulki ba sai sun haɗa da kafircin da matsafa suke yi na shan jini da ƙaddamar da kwakule-kwakulen a gaɓoɓi na jikin ɗan adam domin a je a ba ma aljanu domin a samu biyan buƙata. Kuma waɗannan waɗanda suke wannan an ɗaure musu gindi, suna abin da suka so. Kuma bayan mun san cewar babu inda za su jefa wanda duk suka zo suka yi irin wannan, ka duba ga ya ƙarshen su ya kasance, ya ƙarshen su ya kasance, wanda suka shahara da irin wannan tsaface-tsaface. To sun yaɗu, abin ya yaɗu a cikin al'ummarmu saboda me? Saboda almutrafun, ma'abuta ni'ima, ma'abuta ni'ima wanda suke da miliyoyi a hannunsu, miliyoyin kuɗaɗe a hannunsu, saboda su ne suke dokar su kasafi su ce ga abin da za a biya su. Su ne suke dokar sai ga abin da za a biya su. Ana biyan mutum miliyan 60 da wani abu a wata, amma wanda ya je ya yi shekara da shekaru, ya furfura, ya zama profesa, nawa ake biyansa? 350,000. Amma shi ne ya yi research, ya koyar, ya yi bincike, ya yi supervising na masu zamantowa masu yin digiri na biyu, digiri na uku, duk wannan aikin da yake yi. Amma wani shi ko kawai ya zo ya tattara jama'a, ya yi abin da zai yi, ya je ya sanya ma kansa albashi na fitar hankali, wanda shi wanda yake irin wannan aiki na ƙasa har ya gama rayuwarsa da wuya albashinsa ya kai abin da yake mutum ɗaya daga cikinsu yake samu a wata ɗaya. To kuma waɗanda suke wannan saboda yawan kuɗin, kuma sun yi imanin cewa da yawa daga, ba wai duga baki ɗayansu ba ne, ba wai duga baki ɗayansu ba ne, akwai waɗanda ba sa tsafi, akwai wanda ba su yarda da shirka ba, amma a cikinsu abin da yake sanya shirka take haɓaka a cikin al'umma, yawa yawan wannan abin, abin da su suke yi da abin da kuma matan masu hannu da shuni, matan masu irin wannan kuɗin da suke shigowa da suke so kada wata ta shigo, to yawanci su ne suke zamantowa suke patronizing ɗin, suke zuwa wajen waɗannan matsafa, suke kawo mana ɓarna a cikin al'ummarmu. Abin da ya sa aljanu suka fantsama a cikin al'ummarmu kenan, saboda dukkan sihirin da suke sai sun kira aljanu. Saboda haka masul jin, shafa aljanu ta yawa a cikin al'ummarmu saboda ɓarnar waɗannan mutane. Sun ja wannan aljani, sun kira wannan aljani. Akwai aljanin da ba za a kira shi ba sai tukuna an zauna akan Alkur'ani an yi najasa. To ta za a samu zaman, ta za a yi a samu aminci al'umma irin wannan? To kuma wannan masu neman mulki da yawa haka suke yi domin su samu mulki, da masu neman shanye mazajensu haka suke yi, da matan banza masu ƙoƙarin su samu yadda za su shiga wajen irin waɗannan masu ƙazaman kuɗin, su ma haka suke yi. Duk su ne yawanci 'yan koransu. To wannan ɓarna ce take rusa al'umma, domin gashi Allah ya gaya mana ga gidajensu nan wofintattu saboda zaluncin da suka aikata. Sunnar Allah ce, idan mutane suka assasa zalunci, to Allah zai watsa gidajensu, Allah zai watsa garuruwansu, Allah zai wofantar da garuruwansu zamanto kufai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu, ya karɓi tubanmu. Sannan Allah ya ce wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun, kuma muka tsirar da waɗanda suke imani, wato wanda suka ba da gaskiya da Annabi Salih, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance masu jin tsoron Allah, wato masu takawa, wato suna jin tsoron shirka da saban Allah. Sun ji tsoron saba ma Allah, sun ji tsoron shirka. To Allah ya tsirar da su, bai faɗi Allah bai faɗi yaya Allah ya tsirar da su ba. Amma ko ina a cikin Suratul Araf da Suratul Hud duk Allah yana faɗa cewa ya tsirar da Annabi Salih. Allah ya tsirar da Annabi Salih wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi, ma'ana wanda suke tare da shi a cikin imani. Waɗansu Daga cikin malaman tafsiri na tabi'ai sun ce Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da shi ya kai shi ƙasan Ashabur Ras. Ashabur Ras don suna kusa da shi, tunda Arras suna a gari ne, rijiyar tana kudancin Jordan, saboda haka kusa take da Mada'in Salih. Can Allah ya fitar da su. Saboda haka ma suke waɗannan malamai suke cewa Ashabur Rassi mutanen garin Ras, wanda Allah ta'ala ya ce ya kadzabar qablahum qaumun Nuhin wa ashabur Rassi wa Thamud. Ashabur Rassi sune wato jikokin Annabi Salih ne da muminai da suka yi imani tare da shi. Waɗansu kuma suka ce Allah ya fitar da shi ya tsirar da shi zuwa ga ƙasar Falasɗin, ƙasa mai albarka, a nan suke har Allah ya tsirar da su. Waɗansu kuma suka ce Yaman Allah ya tafi da shi, ya je ya kafa garin Hadramaut, domin yana zuwa garin aka ce sai ajalinsa ya sauka, shi yasa ma aka ce Hadramaut, wato mutuwa ta halarto, shi yasa aka sanya ma garin suna Hadramaut. Duk wannan kissoshi ne da malaman tafsiri, duk da yake na tabi'ai ne suka faɗa, amma babu abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Alkur'ani ya yi shiru akan wannan. Domin muhimmi a cikin wannan shine tsirarwar da Allah ya tsirar da su. Allah ya tsirar da su, wanda a cikin wannan yake nuna cewar Allah yana tsirar da masu imani da taqwa. Kuma da Allah ta'ala ya ambaci wanda ya tsirar da su din, sai ya tsirar da su da sifarsu wadda ita ce dalilin tsirar tasu, dalilin tsirarsu imani da tsoron Allah. Wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun, muka tsirar da waɗanda suka bada gaskiya kuma suka kasance masu takawa. Saboda haka a kowane zamani da a kowane bigire, tsira yana cikin imani da tsoron Allah. Babu wanda zaka ji ya zamanto, babu wanda zaka ji a rayuwarsa ya zamanto mumini yana kaffa kaffa da iyakokin Allah, yana kaffa kaffa da sako, ka ji an ce wannan ya zamanto taɓaɓɓe. Babu wanda ka gani, Allah mai cika alkawari ne. Allah bai taɓa tozarta wanda ya rayu rayuwar takawa ba, domin sunnar Allah ce. Shi yasa Allah yake in ya tashi ambatan tsirar sai ya ambace su wato da waɗannan sifofi wanda su ne dalilin tsira, imani da tsoron Allah. Saboda haka su ne abin riƙewa. Wannan kissa ta Annabi Salih a nan wajen, abubuwan da ta ƙunsa, na farko dai ta nuna mana bautar Allah ba ta kasancewa sai da rashin shirka. Saboda haka aka ce a bauta ma Allah, dole abin da ake nufi tauhidi ake nufi. Duk wanda ya haɗa bauta Allah da wani Allah bai bauta ma Allah ba. Sannan kuma wannan kissar ta nuna mana mutum ya zamanto mai ƙaunar alheri, ba mai wato cewa in ma sharrin ne ya zo mana menene, ba ka da ƙarfin ɗaukan sharri, ba ka da ƙarfin ɗaukan ƙaddarar Allah. Wane kai, wane kai, wane ja da Allah? Saboda ka zamanto, kada ka zamanto mai gaggauta mummuna maimakon ka nemi gaggawar zuwan kyakkyawa, domin abinda Annabi Salih ya gargaɗi mutanensa kenan. Kuma wannan kissa ta nuna mana cewa daga cikin sabubban samun saukar rahamar Allah istighfari, istighfari. Kuma ta nuna mana camfi hanyar shirka ce. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daɗa ƙara ƙarfafa mana, duk da cewar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma nuna mana haɗarin camfi, domin ya ce at-tiyaratu shirk, camfi shirka ne. Shine Ibn Mas'ud ya ce wa ma minna illa, ba wanda daga cikin mu face wani lokaci ta bujiro masa. Camfi in ya zo maka a zuci, wannan ba zai cuce ka ba da yin shirka. Abin da zai cuce ka wannan camfin ya hana ka. Ka tashi za ka yi tafiya, kana fitowa sai ka ji kukan mujiya ko ka ji kukan hankaka, sai ka ce a wannan tafiyar babu sa'a, ba za a yi ta ba. To wannan ka yi aiki da camfi. In ko ka ji shi a cikin zuciyarka ya ɗarsu, ka ce a'a ga fa a cikin dare ka ji mujiya na kuka, sai ka ce to ko mutuwa za a yi ni. In wannan tunanin ya faɗo maka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji wannan abun na camfi a cikin zuciyarsa, ya ce Allahumma la tsaira illa tsairu, wala khaira illa khairu, wala ilaha ghairu. Allah babu wato abunda Babu camfi illa abin da ka kaddara. Babu alheri sai alherin da ke hannunka. Babu abin bauta da gaskiya sai kai. A wata riwayar mawquf ne, amma shi mutum ya ƙara Allahumma la ya'ti bil hasanati illa ant wala yudhhibu sayyi'ati illa ant. Babu kuma mai kawar da miyagun abubuwa sai kai. Wato ka jaddada tauhidi da yin waɗannan kalmomi. Sannan wannan daga cikin darasin da wannan surar take, kissa take nuna mana cewar wato daga cikin abin da yake kawo fitinuwa a cikin addini shine bin tafarkin mushrikai, tafarkin al'adun shirka, tafarkin al'adu da suka saba ma sunnonin annabawa. Domin Annabi Salih da ya ga da mutanensa suka kawo hujja da camfi wanda yake yana daga cikin al'adar shirka, sai ya ce bal antum qaumun tuftanu, ku mutane ne da ake muku fitina. Idan mutum ka kama al'adu waɗanda suka saba sunna, to fitina za ta same ka. Fitina za ta same ka. Mecece fitina? Abin da zai raba ka da addini. Shi yasa ake gudun bid'a. Wani mutum da ya zo wajen Imam Malik ya ce yana so ya ɗauki harami daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba daga Zulhulaifa ba. Sai ce kada kai, ina ji maka tsoron fitina. Ya ce wace fitina ce Aba Abdullah? ‘Yan milamilai ne kawai na ƙara sai ta zamanto fitina. Ya ce wace fitina ce tafi girma kaga kan cewa ka gano wani aikin alheri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san shi ba? Saboda haka duk abin da ya ci karo da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un na al'adar gargajiya ce ko na al'adar zamananci ce ko na wani abu wanda ko ma wani iri ne wanda al'umma suke kai ko suka kawo ko suke neman kirkirowa, idan mutum ya kama shi zai bijirar da kansa ga fitina. Kuma daga cikin ma'anonin fitina istidraji, ka ɗauka kai lafiya lau kake, nan ku gangara kake cikin halaka, ko kai ba za ka sani ba, sai tukuna halakar ta zo sannan ka ga babu tsira. Allah ya kiyashe mu. Kuma a cikin wannan a kissa ya nuna mana cewa duk mutane da suka haɗu akan barna, to Allah maɗaukacin sarki yana biyar musu da la'ana. Akwai shawahid da dama, amma wannan kissar ta tis'atu rahatin gashi nan ga yadda ƙarshen su ya kasance. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, ga ƙarshen su yanda ya kasance. A kissar Fir'auna su ma ka gani, wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana wa yawmal qiyamati hum min al maqbuhin. Saboda barna, to duk waɗanda suka taru akan barna, taron su ba zai tsina musu komai ba sai wannan. Saboda haka ƴan uwanmu ƴan siyasa masu kulle-kulle, ku kulla alheri, kada ku je ku yi kulle-kullen sharri, kulle-kullen barna a bayan ƙasa, kulle-kullen yaƙi da addini, kulle-kullen cin dukiyar, cin amanar ƙasa da cin dukiyar ƙasa. Ku kulla abin da zai sa ku samu mulki don ku gyara al'umma. Amma duk waɗanda suka haɗu, duk wani gungu na mutane da suka haɗu domin barna, to gashi nan Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu da makri. To sannan duk wanda yayi makirci ga Allah da addinin Allah, to ga yanda al'amarinsa yana yin makircin Allah ya ne masa makirci, kuma ba wallahu khairul makiri. To sannan daga cikin wannan kissar abin wannan darasi na Ibn Abbas cewa zalunci shine dalilin rugujewa da wofanta rugujewar gidaje da garuruwa, kuma tsira yana zuwa ne sanadiyar imani da tsoron Allah. Allah ka sanya mana tsira. Na'am.
لوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من تجعلون.
Kuma ka ambata Lut. Lut sunan annabin Allah ne wanda Allah ya turo shi ya zuwa ga alƙaryar Sodom da Gomorrah, wanda ɗan ammin Annabi Ibrahim ne. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ambaci Lut nansa, atatuna alfahishata wa antum tubsirun, yanzu kuna zai kema aikin alfahsha alhali kuna gani, wato kuna ganin juna. Menene alfahshar? Shine aikin mutanen Annabi Lut, maza suna neman maza da sha'awa. Kuma wato ba bugu da ƙari, wai a bayyane fa suke yi, a bayyane suna ganin juna, suna ganin juna, a haka suke yi. Dubi da Allah tsafta irin ta Alƙur'ani, wa antum tubsirun.
Kana jin wannan ba sai an gaya maka ba, an suranta maka, ba a ce wai ana kuna yin orgy ko kuna yin abin nan club ɗin naked club ko naked island, irin yadda suke faɗan shi a uslubin zamani a yanzu. Kamar yadda ake cewa a cikin wata ƙasa daga cikin ƙasashe akwai wani tsibiri wanda ba a shiga cikin tsibirin sai tsirara haihuwar uwa. Haka suke shiga, maza da mata haka suke shiga. To za su tashi tsirara haihuwar uwa a ranar da ido zai raina fata, ranar alkiyama. Amma haka suke shiga. To Allah ya annabin Allah abin da ya musu inkari kenan. To kun ga abin da annabawa suka zo da shi. Annabawa sun zo da tsarki, sun zo da tsafta. In ban da dabba, su wane ne za su je suna aikata alfahasha, suna ganin juna, suna saduwa da juna? Kai ko maza da mata ne suna saduwa da juna, suna kallon juna. Ai ko su arnan idan suka ga mutum akan titi yana saduwa da mace, yan sanda kama shi za su ce public nuisance ne. Abinda za su ce kenan. To amma ba su suke cewa suna da yancin su yi ba. To mutanen Annabi Lut abinda suka fara kenan. Wannan ɗaya daga cikin sifar alfashar su kenan. Allah ya sifanta ta da sifofi da dama. A cikin Suratul A'raf ya sifanta ta da cewa ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wanda ya riga ku yin wannan, babu ɗaya daga cikin halitta, daga cikin talikai da ya riga ku wannan. Su ne farkon wanda suka fara yi. Wanda yake nuna namiji ya sha'awan namiji ba abu ne wanda yake a cikin fitra ba, ba wani ne, ba halitta ce take sa mutum yana haka ba, shaiɗan ne yake sa mutum ya haka. To shi yasa suna nan suna ta ƙoƙarin yin bincike don su gamsar da mutane cewar ai ilimin science, ilimin biology ya nuna kan cewar wato ɗabi'a ce ta waɗansu take sa su suna haka. Ɗan psychoanalysis suna ƙoƙarin yin wannan, amma sun kasa samun hujja ta ilimi wanda za su yi wannan, sai son zuciya. To Alƙur'ani ya yanke mana, ya ce fararren abu ne. Yau idan da kamar a ce abu ne wanda yake da ɗaɗɗe, za a iya cewa abu ne wanda yake yana daga cikin sifar ɗan adam, kamar kisan kai. Kaga kisan kai yana cikin sifar ɗan adam tun daga ɗan Annabi Adam na farko da ya fara yin wannan barnar, saboda daga sifar fushi ce da ɗan adam yake da ita da har zai sanya ce wannan. Amma wannan ɗabi'a ta namiji ya sha'awar namiji, mace ta sha'awar mace, wannan ratsatsiyar ɗabi'a ce daga ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam. To kuma su nan sai Allah ya ambata sifar wannan alfasha da suke yi, da bugu da ƙari suna yin ta a bayyane a tsakankaninsu, wanda ya nuna isa matuƙa wajen ƙazantarsu. Domin ita shi zunubi, dukkan zunubi, dukkan mai laifi, to yana cikin afiya, yana cikin sutura matsawar bai bayyana shi ba. Amma yayin da ya bayyana shi yana adansa, to ya zamanto kan cewa ba shi, Allah ya cire masa afiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Dukkan al'ummata suna da afwa, suna da kariya daga wato masifar saukar bala'in zunubi, illa al-mujahirun, wato sai waɗanda suke wato masu bayyanawar sabo. Illa al-mujahirin da yake istisna muttasil ne, illa al-mujahirin. Na'am. A innakum lata'tuna ar-rijala shahwa, yanzu ku kuna zai kema maza da sha'awa, wato da neman su, kuna sha'awar su, min dunin nisa, ba mata ba. Bal antum qaumun tajhalun, a'a, ku dai mutane ne waɗanda suke masu jahiltar aƙibar aikin da kuke aikatawa, ko kuma wato kuna aiki na waɗanda suke wato jahilcinsu ya sanya su, wato jahilcinsu ya sanya su sun zamanto masu warin ra'ayi, masu gurɓatar ra'ayi, wanda gurɓatar ra'ayinsu har ya sanya su ba sa ganin munin abin da suke aikatawa. Duk wanda yake baya ganin munin wannan aikin, to haƙiƙa wannan tunaninsa ya zamanto jirkitacce. Saboda haka kaga ba ɗabi'a ba ce. Duk wanda yake da wannan, shedan ya riga ya gama fitsare shi, ya gama fitsare kwakwalwarsa. To shi yasa annabin Allah ya ce musu ku mutane ne waɗanda suke jahilai. Kuma a cikin cewar kuna zai kema maza da sha'awa ba mata ba, Ya nuna ɗabi'a shine namiji ya sha'awar mace, amma namiji ya zo ya sha'awar namiji, to wannan ba wanda zai yi wannan sai wanda yake wato tunaninsa da zuciyarsa ta zamanto gurɓatatta, ya zamanto wato a mai jahilci. A cikin Suratul Al'araf sai ya ce bal antum qaumun musrifun, ku mutane ne masu wucewar iyaka. Duk biyun suna ciki. Wato ya nuna cewar Annabi Lut yanda yake ma mutanensa wa'azi, wani lokaci ya ce musu israfi ne wannan abin da kuke yi, wani lokaci jahilci ne wannan abin da kuke yi. Duk hanyoyi da yake bi wanda zai sarrafar da su daga aiki, daga abin da suke aikatawa. To sai Allah ta'ala ya ce
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا وساء مطر المنذرين.
Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi, to jawabin mutanansa bai kasance ba illa an qalu, sai faɗin su akhriju ala lutin, ku fitar da iyalin Annabi Lut min qaryatikum, daga alƙaryarku, innahum unasun yatatahharun, domin su mutane ne da suke tsarkake kawukansu. Wato suna tsarkaka, su suna ganin mu kazamai ne, su kuma suna tsarkake kawukansu, to su ban mu da kazantarsu, mu kore su daga garinmu. To yayin da suka yi haka sai Allah ya ce fa anjaynahu wa ahlihi, sai muka tsirar da shi da shi da iyalinsa, illa mar'atahu, sai matarsa, qaddarnaha min al-ghabinin, mun kaddara ta tana cikin waɗanda suke wanzuwa a cikin halakakku. Wa amtarna alaihim matara, muka yi musu ruwan sama da wani irin ruwan sama, fasa'a matarul munzarin, tir da ruwan saman waɗanda aka gargade su, shine mummunan ruwan saman da aka yi musu. Wannan wato maimakon da aka gaya musu wannan sako su yi tunani, su zauna su yi tunanin su ga cewar abin da yake ce musu wannan israfi ne, wannan jahilci ne, ba su sun yi tunanin wannan ba, sai suke ganin abin da muke so zaka zo ka hana mu. Wato sun makance a cikin sha'awa, sun riga sun makance a cikin sha'awa, kamar yadda Allah ya sifanta su a cikin Suratul Hijr, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Na rantse da rayuwarka, inji Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance cikin mayan sha'awarsu suna wato kai kogo. Sai suka makance, sai suka ce a fitar da shi Annabi Lut, wato tunda suna ganin ba shi da ƙarfi, ba shi da ƙarfi, law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid, ba shi dan ba dan garin ba ne, ya ce wa za su ce ba shi da wanda zai taimake shi, ba shi da wani rukuni, ba shi da wani wato madafa wanda zai dogara gare shi da za su kare shi. Sai suka ce za su kore shi. To ba san ku yana da madafa ba ga Allah. Suna yin wannan, to kuma sunnar Allah ce yayin da duk makiya annabawa suka ce za su kori annabi daga garinsa, to ƙarshen su zai zo. Sunnatullahi fil ladina kama wa in kadu la yastafizunaka min al-ard liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wa la tajidu li sunnatina tahwila. Ita ce sunnar Allah. Daga zarar mutane suka ce ma annabinsu za su fitar da shi, وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. In dai suka ce za su kori annabi, to shi kuma Allah a lokacin nan sai Allah ya halakar da su. Sai Allah ya ce muka tserar da Annabi Lut da iyalansa, sai matarsa. Ita matarsa ta kasance tana ha'intarsa, tana nuna, tana sanar da kafirai idan baƙi sun zo ta sanar da su. Ba wai tana ha'intarsa akan cewar ta je ita ma tana aiki irin aikin mutanen Annabi Lut ba. Allah ya karrama annabawa da matansu, iyalansu, ba wanda za su zo musu da irin wannan ha'inci. To sannan bayan Allah ya tsirar da Annabi Lut kamar yadda Allah ya bayyana, da asuba aka ce su fita, su fita daga cikin garin, kar wanda ya waiwaya.
Abinda wanda kawai zai waiwaya shine wanda dama bai saba bin umarni ba, ita ce matar. Sai ta waiwaya, tana waiwayawa sai aka hada da ita. Sannan aka halakar da su da abu guda biyu: aka ɗaukaka ƙasar, aka kifa ta. Ta mala'ika Jibril ya ɗauke ta da gefen fuffukensa, sai da ya nuna ta a sararin samaniya, sannan aka kifa ta. Don haka garin har yanzu shine wuri da ya fi zurfi a ban ƙasa. Wato a cikin shimfiɗar ƙasa, abin da yake ya yi zurfi yana ƙasa-ƙasa, kusan ya zo daidai da sea level, shine inda Dead Sea yake. Yanzu ya zamanto wato ruwa ne, tarin ruwa wanda yake ba abin da yake iya limewa a cikinsa. Na ɗaya kenan. Na biyu shine sai aka yi musu ruwa, shine ruwan tsakon kwani waɗanda suke masu daga cikin wutar jahannama, wadda aka biyar da su bayan an halakar da su. To shine Allah ta'ala ya ce fasa'a matarul munzari, ruwan saman da aka yi ma waɗanda suka yi gargaɗi, wannan ya mugusta. Allah kakka nuna mana irin wannan a cikin rayuwarmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.